وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
To su bani Isra'ila da an ka samu Musa ya zama shiryarwa gare su, ya zama kuma rahama gare su, kamar yadda kuma kai ma ka zama rahama ga mutanenka. Wa ja'alna minhum a'immatan, mun ka sanya shugabanni daga cikin bani Isra'ila saboda sun bi wannan littafi. Yahduna an-nas, suna shiryar da mutane da amrina, da umarnin mu, lamma sabaru, don hankulin da sun kai. Ai ala tiba kitabin, lokacin da sun kai hankuri ga bin littafin su, wa ala din sun kai hankuri ga bin addinin su, wa al bala'i, sun ka ɗauki kuma wahala min abin daga makiyan su, sai mun ka abin nan, sai mun ka ɗaukaka su, mun ka sanya su shugabanni. Wata shadidu abin nan, wata shadidu lam ai dina sabaru, lokacin da sun kai hankuri ala zalika. Wa fi qira'atin bi kasari lam lima sabaru, don hankulin da sun kai. Wata fihi min ai li sababi sabrihim, wato ma masdariya, wato mun ka sanya su shugabanni saboda hankulin da sun kai. Wa kanu bi ayatina yuqinun, sun kazan kuma suna yaqini da ayoyin mu na Taura, ayoyin nuna wa amaluna bima fiha. Kun gani, bani Isra'ila lokacin da sun kai imani da Taura, sun kai aiki da ita, Allah ya ɗauka sun karar shugabannin duniya duka. Lokacin da sun bar aiki da Taura da Injila, an kai kasa da su. Kun gane ko? Haka nan shi ma wannan Qur'ani, in musulmi sun kai aiki da shi, za su ɗauka su sama. In sun ka bari, za su yi kasa. Ba ma abalin dan uwansu musulmi ya mallake su, wani kafiri da mallake su. Kun gane? Allah ya tsare mu. To ci gaba.
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
To wala ma bayyana ta'ala anna al-Qur'ana laysa bi bid'in, wato lokacin da Allah ya bayyana Qur'ani ba shine farko ba. Wa kadhalika Rasul sallallahu alaihi wasallam laysa bi awwal rasulin min Allah, kuma manzon Allah ba shine farko manzo daga Allah ba. To fala qad ja'a Musa bi kitabin, Musa ya zo da littafi misal kitabi, kamar littafin sa, wato shi kuma Musa annabi ne, manzo kamar shi. Sallahu wa haddada a'da'u, shi kenan bayan an bayyana wannan, sannan kuma aka tsere ma'ana, aka ba su hankuri, sannan kuma aka tsoratar da waɗanda sun kai kiyayya da shi, suka ce ba su karɓar abin da yake kamar da cikin wannan aya. Fa qala, yake inna rabbaka, wato inna rabbaka huwa yafsil bainahum, ya Muhammad, wato Ubangijinka shi ne zai yi hukunci bainahum, tsakanin mutane, ya mulkan ranar kiyama, shi ma kan yi hasalbun ga abin da sun kadan suna sabawa ga wannan Qur'ani, min al-imani bil kitabi, na imani bil kitabi, wa adam imani bil ko rashin imani da shi. Wato mu za mu yi hukunci, kada ka damu. To ci gaba. Awalam yahdi lahum.
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Awalam yahdi lahum, shin bai shiryar da su ba cewa kam ahlakana min qablihim min alqurun, da yawa mun ka halakar da al'ummomi gabanin su saboda sun ci abin da an ka annabawa sun ka zo musu da su, ba su ga haka nan ba. Yanzu ne bi masakin su, mutanen ka waɗanda abin nan ake son su gani, suna kullun tafiya cikin gidajen su, bi alfarin da tafiyoyin da suke zuwa Sham wa gairi da wannan su, inda duk sun kai zuwa yawo suna bin cikin gidajen su gani. Wannan kai da sai kuwa azibu wa yake bi su kula. Inna fi zalika, da wannan abu da ake gani, la ayati, akwai ayoyi, dilalati ala sidqi rasul, bisa gaskiyar magana, wa ma ja'u bihi, da abin da sun kazo da shi. Afala yasma'un, sun ba su saurare kama a tadabburin, wato saurare na hankali, wata abin da wasuwa don su riƙi littafin su yi aiki da shi. To ci gaba. Awalam yarau.
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Awalam yarau, ko mutanen cikin ba su gani ba, anna nasuqul ma, mu muna korawar ruwa, ila al-ardi zuwa ƙasa wadda ta bushe, Allah shi la ba ta fiya, ba tsiri gare ta, Fa nukhrij bihi zar'an, muhiddar abin nan, muhiddar ɗan shuka game da ruwan nan. Takul minhu an'amun, dabbobin su na ci daga ciyawan nan. Wa anfusahum, kuma su ma suna ci, dabbobin su ci ganye, su kuma su ci ƙwaya. Afala yusirun, sun ba su gani, ba su amfani da basirar su, ba su ganin haza wannan fa ya su yi aiki su gane anna na qadiru ala i'adatin, mu muna da ikon mai da su bil ba'th tashin kiyama, fa yu'minu bil kitabi, zan haka sun imani da littafi, wa ya'malu bi fi aiki da shi liqa'il ba'th, don haɗuwa da tashin kiyama da sabi da hisabin sa. Ba su ga haka nan ba, in sun gani su yi aiki. Su gaba ya kuluna.
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
To maimakon su yi imani sai izgili su cewa waɗanda sun kai imani suna cewa ga mu'minai ba haka da fatuhu, yau ne wannan hukunci zai zamo hadal hukum wal faslu bainana wa bainakum, yau za a yi wannan hukunci tsakanin mu da ku, in kuntum sadiqin, kun zama masu gaskiya, yau za a auku kul.
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون.
Kul ka ce musu yawmal fatih, ranar da za a yi hukuncin na tsakanin mu da ku, ko ranar hisabi idza jaa tu'minu bi, za ku yi imani da shi inda ma tarawna, lokacin da kun ka gansu. Walakin la yanfa'u alladhina kafaru imanu, amma waɗanda sun ka kafirta imanin su bai amfanin su fihi cikin wannan yini. Wala hum yanzarun, kuma ba a musu wani jinkiri bil i'adati da komawa zuwa duniya litabbatin don wata sabuwar tuba ko don su kawo wani uzuri shi kenan. Qala anhum.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Qala anhum, an ka ce ma annabi ya kau da kai daga waɗanda sun ka imani da abin da an ya zo da shi, kama a aradu anil qur'an, kamar yadda sun ka kau da kai daga qur'ani, kai ma kau da kai daga gare su, ka damu da su. Wanta bir ka yi sauraren saukar azaba gare su, innahum muntazirun, su ma masu jira ne duka, wato kullun sauraren suke ake ka musu cikin huta. Wato duka hawa duka katilin suna sauraren wato wata musiba ta kashi a kashe ka au mutum ko mutuwa, fa sai huna min ka huta da gare ka. Hada qabla al-amr bi qital, wannan gabanin umarni da yaƙin su, amma daga baya ana yaƙin su ko ya ce, amma wa huwa muhkamun, wato har yanzu ana aiki da wannan aya fi kulli mujtama'in Islami, daga inda duk musulmi sun ka haɗu, qabla an yataqawwal muwajahat abu gabanin fi ƙarfi fi mujtama'in Islami, ko wani hali ne musulmi sun ka haɗu kamin su yi ƙarfi, to abin su yi ta hankuri. Kun gane ko? Kada a faɗa. Ina
A wajen inda tafiya a wajen
a hadith qatl aw maut. To ci gaba, sura ta ƙare. Kun gane wannan sura? Alhamdulillah.
A nan yawanci ba a saba da karanta
Yi ƙoƙari ka iya.
To na wani mutum zai karanta ya kamata ya sanar da
Mutanensa, eh, in ba ka saba yi ba ba.
Wannan ga ta in mutum ya za a je sai kawai inda abin bai ƙarfi ba sosai. Ni ne ba ka taɓa sani ba, ba ka da cewa ya kamata ya karanta.
Ya kamata kawai inda ba sani ba kar ya faɗi abin nan, ko kuma sai ya karantar da su.
Sai da karantar da su dai.
Ya karantar. To, ga wata sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
To wannan sura da aka ce tana da muhimmanci ƙwarai yanzu a nan inda muke. Kamar yadda za ku ji ana ce mata suratul Ahzab, sura ta ƙungiyoyi madaniya, domin abin da ake nufi da ƙungiyoyi wato waɗanda mutane sun rarrabu, kowa ya bi tashi al'ada daban. Hiya 73 aya, wato aya 73 ce. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da take karantarwa, amu adatul jahiliya, abin nan kashe al'adu na jahiliya, wa izalata da gusar da su an mujtama'il Islami, wato al'adu na jahiliya a tumɓuke su.
Wa kana fiha ayatul rajul, cikin ta akwai ayar wanda ya zina a jefe shi da an kace a ce ko ce haka idan zan ya faɗi bihi kuma albattata nakala min Allah, wato tsoho da tsohuwa kenan wanda sun ka taɓa yin aure, in sun ku jefe su, in sun yanke, in sun don su zan azaba daga Allah in sun abin nan. Wallahu azizun Hakim. Amma an shafe ta ga rubutu da karatu, amma kan hukuncin tana nan. ذكره أبو بكر بن الأنبار عن أبي عن أبي بن كعب فنسخت تلاوته، أنت شاهد قراتنتا وبكيه كما ما كنت تنانا. Kun gane ko? Wato cikin Qur'ani babu inda za ka karanta a jehe mai zina, amma wannan aya an saukar da ita kuma cikin suratul Ahzab take, an shafe abin nan nata karatunta, amma hukuncin ta yana nan. Kun gane? To za mu gani, wato tana da wuya, mu saurara mu. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai manzon Allah, ka ji tsoron Allah, domin wato abin da a ciki wuya gare shi. Ai dum ala ta ka dawwama kan tsoron Allah, wala ta sai an gaira Allah, kada ka ji tsoron komai sai Allah. Mahama kallafar fadruhu, duk yadda halaye sun ka tsananta ma, ka komo ga Allah kawai. Wala tudil kafirin, kada kai ta'a ga kafirai wal munafiqin da masu munafiki, shi ma yukhalifu shari'atu, ga abin da sa'a wa shari'arka, ko suna so ko ba su so, ka fada. Inna Allah kana aliman, lalle Allah ya zama masani bima yakunu, ga abin da ke zamowa qabla kauni, tun bai zama shi abin, hakiman ko mai hikima ne shi ma ya khalqu, shi ma khalqu, ga abin da ke halitta shi. To abin nan kun ji wato da an ka fara, kun ga akwai tsanani gare shi. To wata bi.
واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Sannan aka ce masa ita bi ma uhi ilayka, ka bi abin da an kai wahayi zuwa gare ka min rabbika, wato wahayin nan daga Ubangijinka, abin nan da an ka ce ka bi shi, kar ka karkace. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Allah ya zama masa ne ga abin da kuke aikatawa ku al'umman Muhammad da al'ummati. Wa tawakkal ala Allah.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
An ka dai ƙara gargaɗi ga annabi, an ka ce kuma ka dogara ga Allah bi Amurka, domin wanda ya kawo mutane ya ture al'adunsu, to sai sun ga abin sai in ya buwaye. Ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ki zama mai tsaro gare ka. Wa ummatuhu tabi'un lahu. Wannan duka gargaɗi annabi an kawa, amma al'umma ta bi shi fi zalika kullihi, ga duk wannan. Mabda'u sura yukhbiru bi thaqali ma fiha, farkon sura ya nuna kenan akwai nauyi ga abin da ake duka mata ya fi bayani kamar yadda bayanin su zai zo. Ku saurara. ثم بدا ما جعل الله.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
ثم بدأ تعالى sannan ya fara da zikirin al'adat jahiliya, da ambaton al'adu na waibuwa na jahiliya, wa man ya da hana su irin na waibuwa. Min tilka al'ada زعم بعض الناس أن له قلبين يعقل بها، يعقل بكل منهما، ya ce yana da zuciya biyu, ai yana gani ne, yana ganin Kano, yana ganin Sokoto, yana ko nan Kaduna duka, dan na ji tsoron shi. Kun gane ko? Na wa ka ko kada ya ce ma ja'ala Allahu lil rajuli min qalbayni fi jawfi, Allah bai sanya ma wani mutum zuciya biyu cikin zuciyarsa ba. Wannan radda alaman kala zalika, wato an yi raddi ga wanda yake yana da zuciya biyu. Inna lahu qalbayn, yana da zuciya, ya kullu bi kulli minhum, yana da fahimta da kowace ɗaya.
Li'anna al-qalba ma'adin ruhi, wato domin zuciya nan ne abin nan ruhi yake ciki, shi ne abin nan inda yake ciki, alhayawani na dabba, al-muta'alliqu bin nafs, wanda ya rataye ga ra'ayi al-insani na mutum. Wa man ba'il quwa, kuma nan ne abin nan ƙarfi ke fitowa bi asliha dukan ƙarfi. Fa yamtani ta'adudu, saboda haka ake bai ce wannan ƙarya ne, duk wanda yake yana ganin wuri kaza ba yana ko wuri kaza ƙarya kike yi. Wa min tilka al'adat az-zihar, akwai al'adun jahiliya waɗanda ake yi in mutum ba ya san matar shi ko yana son yi masa ladabi, sai ya ce ban ta kamar ban uwarsa, wai ya haramta ta kamar yadda uwarsa ta zan haram. Shi bai sake ta ba balle ta aure, kuma shi tana nan har abada. Da an ya kula wahidun minhum, wani ya ce li zawjati ga matarki anti alayya ka zahari ummi, sai ke zan kamar ban uwata, wata kenan ki haramta gare ni amma ba sake ki ba. Fa ta harumu alaihi, ta haramta gare shi. Walan yunsa nikahu, kuma ba ta yi auren shi ba bi hada da ita yana nan. Fatan kama ahu mu'allaka, wato ta zauna rataye kamar yadda turawa ke yi a ce abin nan in an yi kara a ce an sabrakin
Ya ci ba divorce
babu da sai shekara 10 kenan a zauna tana nan bai ba sake ta ba abin nan. Shi ko zahiruna minhunna ummahatukum, Allah bai sanya matanku waɗannan da kuke yin zihari da su su zan uwayenku ba. Kun gane ko? Ya qulu wahid masal li zawjati anta alayka zahar ummi, to Allah bai sanya matanku su zan uwayenku ba. Wato Allah bai tsara abu guda ga mace guda ta zan uwa ta kuma ta zan mata ba. Ayatul ummahatu fi tahrimi hadha haramcin su bizalika wani bizalika mu'add fil jahiliya, abin da ake cikin jahiliya tahriman, wato haramtawa kawai. Fa wajaba Allahu bil kafara, Allah ya wajabtar da kafara da wannan bi shartihi kama ta cikin suratul mujadala. In mutum ya yi bihari na cikin musulunci, to abin nan sai a ce bai iya saduwa da matar shi sai ya yi kafara, ko ya yanta wuya, ko ya ci da mutum 60, ko ya azumi wata 2 kamin ya sadu da ita. Kun gane ko? Wannan akwai daga cikin al'adun jahiliya da kuma island a tabanni, mutum ya ga ɗan wani ya ɗauka ya ce nashi ne, shi ne adoption, wanda yake duk kafirai na yin sa. Ai a tabanni bi an yadda iyan na gairi shi da ɗan wani sa ce na wani li nafsi ya ce nashi ne hakikatan, wato ya koma ɗansa har kuma yana gado ya shiga cikin ƴaƴansa gaba ɗaya. Faradda Allahu zalika, Allah ya raddin wannan ko babu ba a yi. Wa ma ja'ala adiyakum abnaakum, Allah bai sanya waɗanda kun kai da'awar kun kace ƴaƴanku ne sun zan ƴaƴanku hakikatan ba. Kun gane ko? Guda da iyi, wato wanda yayi da'awar nashi ne. Wa man yadda ili gairi abihi ko wato abin nan shi mutum ya yi haka nan haram ne, shi ma ɗan ya ce ubansa ba wanda ba ubansa ba ubansa ne haram ne. Kun gane? Zalikum qaulukum, wannan magana kuke da abuwakum da bakunan ku da al'ada kawai kuke faɗin haka nan, ba wanda ya tafi kuke bi ba. Kun gane ko? Wato ai sun ma qaba hadhihi al'adat allati mana wa qala wallahu yaqulu al-haq, Allah na faɗin gaskiya fi zalika, wa huwa ya sabil, kuma Allah na shiryar da mutane zuwa ga hanya ta ƙwarai wadda hanyar gaskiya. Kun gane ko?
Wato wannan sura Wannan sura constitution ne ba lafiya.
Eh. Eh, abin na
Na musulunci ne,
su ne abin nan, su ne al'ada.
Ƙwarai da gaske.
Kuma shari'a ta yana da kyawu kai ka ɗauka ka kai renon sa, amma ba ya halatta ka ce ɗanka ne hakikatan. Ka gane, an ce wanda ya yi renon jariri har ya yi renon sa ya tarbiyya shi ya zan mutumin ƙwarai, annabi na cewa da ni da shi ka hatai ya yi isara da yatsunsa biyu. Kaga yana da kyawu ka ɗauki jaririn da ba shi da uba ko wanda yake ubansa ya mutu kai renon sa, amma ba ya halatta gare ka ce ɗanka ne shi kenan kamar sauran ƴaƴa. ثم شرع تعالى أحكام هذه العادات، wato bayan kanan Allah ya shiga bayanin waɗannan al'adu, wa ba da duk da iyayi ko da iyayin waɗanda aka ce ƴaƴa ne ligairi a bayan waɗanda yake ana jingina su ga waɗanda ba ubannin su ake wani ɗan wani ya koma ɗan, wato adaptation. Kun ga da akwai cikin constitution Najeriya har cikin abin law ana amsa kuɗi da shi. Kun fahimta ko? Baya da kyau. Fa qala ya ce ud'uhu.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن
To ud'uhum li abaihim, ku kire su zuwa ga ubanninsu, kowa a ce wani dan wani, a jingina shi ga ubansa. Huwa aqsatu inda Allah, yin haka ne shi ya zama adalci wurin Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, ba ku san ubanninsu ba, kace wani ba ku san ubanshi ba, fa ikhwanukum fi din, kace dan uwan mu wani, dan uwan mu na addini wani. Wa mawalikum, ko kuma abin nan banu admika, wato kace dan amina wani, dan amina, ko dan dan uwana. Da an taqulu akuna fulan, dan uwan mu wani, aw Ibnu ammi fulan, dan amina wani. Walaysa alaykum junahun fima aqatum bi, babu laifi gare ku ga abin da kun kai kure gare ku bi zalika. Yana yi wa uwar ki kawo ki kai ɓoye, amma da yana ta dan wani ne domin mata ki ce ta haife shi. Ko wannan babu laifi don ko kun abin nan ba ikon ku ba ne wannan.
Irin waɗanda ake yaddawa a ɗauka a kan gidan sarki a aji. In aka tashi a sa mun suna da sunan wannan sarki da ya rene su. To menene da shi idan ko an faɗi cewa an
Wato a'a, wannan bai kamata a ce musu ƴaƴan sarki ba, sai dai a ce musu abin nan na gidan sarki.
Ba sai iyayen su ba, sai iyayen su ba.
Eh, da saboda haka wato sai a ce abin nan ɗan uwanmu na addini, amma ba daidai ne a ce sarki ya haife su ba.
A sa mun suna da sunan wannan.
A'a, bai halatta.
Ko na gidan sarauta.
Eh, ko na gidan sarauta.
Wannan
Eh, ana ta gidan sarauta. Kun gane ko? Wala alaikum junahu ma lakum, babu laifi gare ku ga abin da kun kai kuskure da shi zalika. Walakin aljunah, amma inda laifi yake fi ma ta'amara qulubukum, abin da kun kai zuciyar ku sun kai da gangan bakunan ku sun ka faɗa shi ne ho ba da nai bayan an hana, sannan ka ci gaba kana ta ɗana, to wannan shi Allah. Wa kana Allahu ghafuran, Allah ya zama gafara ga abin da ya zamo gabanin in ko ma lima kana min qawlikum, duk abin da ya zo na magana ku qabla nahi, gabanin an hana, domin gabanin hani babu laifi, ba ta mutum yayi laifi sai an hana. Aw waqa bi khatan ba da ko kuma ya auku da kuskure bayan an hana. Rahiman ko mai jin kai ne kun gare ku bi zalika ga wannan. Kun gane? To ci gaba.
Da
Shi kuma abin nan, to abin da ya kawo a ce abin nan wanke ɗan wani matar wani.
Aka ci ka gaja. Amma matar wani.
Amma akwai ɗan bambanci don wannan a ce ake abin nan ne su wani, wannan ko ne kaga akwai ɗan bambanci wanda za a gane.
Eh, wannan ko Wannan an san miji.
Eh, amma dai ba al'adar musulunci ba ce.
Amma mutum ba ko bai kusa ba.
Kuma
Ko ba za ki musu ne?
Eh, a'a, wato abin a jingina ta ga ubanta, sannan bayan kana ake matar wani. Kaga ummahatul mu'minin, abin zaujin nabi ake cewa, ba ce Aisha Muhammad ba.
Akan Allah ko an ɗan ko ɗan wa.
Ko ɗan Kano ko ɗan wa. Kana bacci.
Game da jingina mata da jingina ta da sunan mijin. To in suka rabu da wannan kuma ba?
A koma kuma in sun karabu ta koma ga wani, sai da dama tana ga ubanta, yawa ne.
Ita ba mutum yana ta koma mutum yana.
Ta koma wazifa.
Yaya? ‘Ya'yan wa? To, shi kenan, abin nan a ce dan uwan mu ne musulmi. A kuna kamata ba dan ne kuke rikici ba ku ƙoƙari ku gane ta kuma abu bayan haka nan kuma ku da wani abu.
Gaba saurara ci gaba.
Wannan ha aila at-tawarus bil iman, akwai daga cikin al'adu wanda yake al'ada ku guda, wato ku yi gadon juna ko ku yi rantsuwa bil ayman, da rantsuwoyi. Wato mutum ya samu abokin da su yi rantsuwa a wato soyayya, har in ya mutu zai gadon su da sun dukiyarsa, shi kuma in ya mutu zai gadon su da sun dukiyarsa, bil aymani ne. Wa qad hasala zalika fi sadr al-islam, wannan ya hakuwa ko musulunci, wata wa da bil hijira, sun kai gado da hijira. Wato wanda sun kai hijira tare, ko in mutum ya yi hijira an gama shi da wani ba an sare ya zauna gidansa haka zan, wato akwai wannan abota wanda yake ana gadon juna. Aw bi ta'afi ko ta abin zumunta tsakanin su.
Fa mana Allahu dalika, Allah ya hana wannan, wa qala yake to ci gaba.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين
Illa an
المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائهم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Annabi ala bil mu'minin min anfusihim, wato annabi yahi wato yahi cancanta da musulmi bisa ga kawunan su. Wato kowane musulmi wajibi ne ya so annabi fiye da yadda yake son kansa. Shi ma da abu ilai ga abin da yake rufe zuwa gare shi. Kun gane, ko da mutuwa za ta same ka ga abin da annabi ya kire ka zuwa gare shi, to in an ce a karkatar da kai sai dai mutuwa. Wada arhu anfusuhum ila khalaqin ila khilafi, wato ran kana son ka kai ga wani abu, amma annabi ya kire ka zuwa ga wani abu, to ka kai ga na annabi. Fa bil hadisi, ya zo cikin hadisi, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku baya imani, hatta yakuna hawahu tabi'an lima jitu bihi, sai son zuciyarsa ya zama mai bi ga abin da zo da shi. Kun gane? Wa zuwa da ummatin, sannan matan annabi kuma wato uwayen mu'minai, saboda ka baya halatta a aure su kamar yadda mutum ba iya auren uwarki. Fi hurmatin nikahi, ga haramcin auren su alaihim, wato ga mu'minai, tariman mu'abbadan, wannan haramci ne na har abada, wani mu'min zai iya auren matar annabi sallallahu alaihi wasallam illa fi ghairi zalika, illa fi ghairi zalika. Amma in ba ga aure ba, to ba uwaye ba ne, ba ka iya zama cikin ɗaki guda da su kuna ta hira. Kun gane ko? Kuma in suna da ƴaƴa kana iya auren su, ba a cewa ai ya uwa ta ce. Kun gane wannan ko? Min an-nazar ilayhi, da halaka a dawar bibi zuwa gare su ba, wani zuwa gare su ba, wala khalwati bihi, ko aka aika da su, fa innahu haramun kama huwa fi sa'il ajnabiyyah, haramun ne kamar da sauran mata waɗanda yake yana yiwa mutum ya aure. Wala yuqal li banati akhawatin lil mu'minin, kuma ba ƴaƴan annabi ba a ce musu ɗan uwan mu'minai. Kun gane ko? Eh? Yan uwan ƴaƴansa ba a cewa ɗan uwan mu'minai, ba ka cewa Fatima ukhti.
Nan za ka aure.
Wa hadha min an-nizam, wannan yana daga cikin tsari na musulunci. Wa ta'zimi ma azzama Allah, kuma yadda girmama wanda Allah ya girmama. Kun gane ko? Wa ulul arham, sannan masu zumunta na kusanta, makusanta, ba'duhum aula bi ba'd, sashi ya ko ya kusa da sashi, fi kitabillah, cikin littafin Allah, min al-mu'minin wal muhajirin, da mu'minai da muhajirai. Wato kenan in mutum ya mutu a sa dangin sa su gade shi, ya ji a sa ƴan uwansa musulmi ko ƴan uwansa mu'minai su gade shi. Sannan kuma ƴan uwansa ma ba daidai suke ba, ɗan ƴaƴa sun fi ɗan uwa, ɗan uwa sun fi ammomi, ammomi sun fi abin nan, ga shi dai abin nan bisa ga tsarin da an kai.
Sannan wannan ya shafe aikin farko.
Ya sa aikin farko duka, domin aikin farko akwai aikin jahiliya ciki, domin musulunci ya taho yana karantar da mutane kaɗan kaɗan kamar ana gini. Kun ga bai yiwa a yi ɗaya rana duk a ce duk a bar kaza. To ina ne? في كتاب الأمين والمهاجرين، أي الانتقاد بالأيمان درن والهجرة بالهجرة الذي كان أول الإسلام، وأن أعطاه ورقم مسلم فهم كان كتابه. وهذه الآية تأكيد لآية الأنفال، وأن تقرأ آية سورة الأنفال وتفهمها كما المتقدمة من دون وتفعل فوقها، وهو قوله وأولي الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين. Kun gane ko? Illa an tawalu ila awliyakum ma'rufa. Wato babu laifi a yi dan a kyauta. Sun masa sun ma'rufa qala illa an taf'alu ila awliyakum ma'rufa, sai dai in kun aikata alheri zuwa ga abin nan ɗan uwanku bi wasiyatin, kamar kana da wani ɗan uwa Ko kuma kana da ammi ko wanda yake kana son kai mai kyauta in ka mutu, to nan kana yin wasiya bima tuhibbuna, ko da abin da kuke so, min sulusi amwalikum, amma ita wasiya nan kata wuce ɗaya bisa uku na dukiyar ku, wannan fa jaizun halal. Kana zalika fil islam masura. Wannan shahewar hukunci ko shahewar al'adu da mai da gado tsakanin dangi ya zama masuran rubuce fil kitabi, cikin littafin Lawhul Mahfuz, ay maktuban rubuce. Wa urida bil kitabi fil mawdi'ain al-lawhul mahfuz, wa ba cikin Qur'ani da yake ba, har cikin Lawhul Mahfuz haka yake rubuce. Wato al'ada ce ake son a gusar kaɗan kaɗan. Kun gane ko? To sun bayyana ta'ala anna wada al-ahkami amrun bi yadillahi jami'i shara'i samawiyya. To ci gaba.
وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
To zamanin jahiliya shugabanni suke yin doka, amma ga musulunci a'a. Sun bayyana ta'ala, Allah ya bayyana anna wada al-ahkami, yin abin nan dokoki, amurin biyadillahi, wato al'amari ne ga hannun Allah kawai, fi jami'i shara'i samawiyya, ga dukkan shari'o'i na sama, wato Taura, Injil, wato kenan cikin da Yahudanci da Nasaranci da Musulunci, duk dokokin da a cikin Allah ne, ba mai iya canza su in dai an kuma gaskiya. Wa masalafuna bil khamsati, nan yayi misali da annabawa biyar li sharafihim, don daraja kuma kale yake wadda ka ambata idza kana min nabiyina mithaqan, lokacin da mun ka ɗauka daga annaba, mun ka ɗauki alkawalin su, hina ukhriju min sulbi Adam, lokacin da aka fidda su daga tsatson Adam, kazzab kamar kwari, jam'u zarratin, wa hiya afdalu nan, kamar abin nan tururuwa ɗaya wadda ta fi ƙaramin ciki, domin an fidda mutane daga waɗanda za a yi cikin duniya duka daga ban Adam, aka ɗauki alkawali gare su za su bi shari'a Allah. Kun gane ko? Aka an karɓi kuma alkawali daga annabawa. Wa min qaumin Nuh, sannan kuma muka karɓi alkawali daga gare ka na cewa kai abin da mun ka ce shi ɗaya za ka yi. Wa min Nuhu, haka nan Nuhu muka ɗauki wannan alkawali gare shi, ba zai sa na shi cikin hukunta bare mutanensa. Wa Ibrahim, shi ma Musa, mun Ibrahim mun yi wannan alkawali, haka nan Musa, haka nan Isa ibn Maryam. Kun ga an ka ce Isa dan Maryam, ba ce Isa ɗaya ba kamar yadda an ka ce Ibrahim ɗaya, don a nuna ba dan Allah ba ne, dan uwarsa ne kawai, amma Allah ya halitta shi. Kun gane ko? Bi an ya'budullah, wato kowane ku su annabawa an yi muku alkawali, Allah ya ɗauki alkawali ku bauta masa shi kaɗai, wa yad'u ila ibadati, kowane kuma su kira zuwa ga bauta ma Allah ɗai. Wa zakar al-hamsata, wa zakar al-hamsata bin adafi al-khas al-an, bayan ya ce mun ɗauki alkawali daga annabawa, sannan mun karɓa daga gare ka da Nuhu da Ibrahim da Musa. Su ba su cikin wannan annabawa na farko, suna ciki, kamar wannan nau'in girmamawa ne, kamar a ce girmama mutane, ka girmama Ali da Khalid, suna cikin mutane ko. Wa taqdimu Nuhin lit tarikh, an gabatar da Nuhu dan tarihi, amma gabatar da annabi fa dan girmamawa, sai an ce wa minka wa min Nuhin. A sai kenan da aka gabatar da annabi don a nuna ya Nuhu daraja, amma da aka gabatar da Nuhu akan Ibrahim don tarihi ne, sai da Nuhu ya taho sannan Ibrahim ya taho sannan Musa ya taho sannan Isa ya taho. Kun gane ko? Wa su da ulul azmi. Wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, mun ka ɗauka da gare su mithaqan ghaliza, alkawali mai kauri, shadidan mai tsanani, bil wafa'i bima amalu, sun ita ce za su ɗauki, za su cika alkawali ga abin da sun ka ɗauka. Wa huwa al-iman billahi, shine imani da Allah ta'ala. Thumma akhadna al-mithaqa, bayan haka nan mun ka ɗauki alkawalin nan kuma liyas'ala sadiqina.
ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكاذبين عذابا أليما.
Liyas'ala, Allah ya amsi wannan alkawali don ya tambayi as-sadiqina, masu gaskiya, an su ga gaskiya su fi tablighi risala. Wato da an ka ɗauki wannan alkawali kuma ranar lahira Allah zai tambayi annabawa, kun yi da manzancin da nake? Kun gane ko? Ce eh, mun iya.
Tamkita lil kafirin da sana a tambayi kuma kafirai a ce an isuwa muku manzanci? Mu'minai su ce eh, an isuwa mana. Kafirai su ce a'a, ba kawo mana ba. Ko su yi shiru su kasa magana. Wa adda ta'ala, Allah ya tattalin azaban alima, azaba mai tsanani ga kafirai, ay mulima. Kuma kafa ala to ko mu aje nan domin mun kama wannan kuma ga wani abu nan.
Muna cikin karanta wannan sura ko mun suna karanta da akwai tambayoyi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بين تعالى أن وضع الأحكام إنما هو بيده، wato lokacin da Allah ya bayyana tun daga farkon sura har zuwa nan cewa wato azawar hukunce-hukunce ga hannun Allah kawai yake. Hassal mu'minina ala tibaiha, nan ya kwadaitar da mu'minai ga bin waɗannan dokoki, wa ta'atil rasuli, da yin ta'a ga manzon Allah, bin abin da yake, bi tadhkirihim, da tunatar da su, bima an'ama bihi alaihim min al wato ta yaya Allah ke farkar da mu na mu bi waɗannan dokoki kuma mu bi manzon Allah, domin wata ni'ima da yayi muna wadda yake zai ambace ta ga annabi. Lamma arada al-kuffar istisalum, lokacin da kafirai sun kai niyyar tumɓuke su cikin Madina, wato musulmi suna cikin Madina su ɗan kaɗan, shi kenan kafirai sun kawo gayya daga ko ina don a tawa tumɓuke su a huta. To ga yadda Allah ya yi musu. Shi ne wato kenan rikicin duniya ya yi muku tun farko. To shi ne ya ga yadda ya yi muku tun farko. To shi ne ya ayyuhal ladina amanu quwwatul kuffari wa kasarin, tare da ƙarfin kafirai da kuma yawan su, ba da ka tsare su. Yau in ja'arkum junudun, lokacin da rundunonin yaƙi sun ka zo muku min kufa da kafirai, mutahazzibuna, wata ƙungiya ƙungiya, wa kanu 12,000 min Quraish, wato abin nan su masu mayaƙa ɗin wato 12,000 daga Quraishawa, daga Ghatafan, kuma Yahudawa na Nadir sun ka taru wan Nadir. Wa kana al-muslimuna fi hadhihi al-waqi'a 3000, alhali musulmi ga wannan yaƙi 3,000 kawai, su ko kafirai 12,000 daga kowace kabila na Larabawa an ka taho a tumɓuke su mu huta. Kun gane ko? To ga sunan tahe. Ayyama hafr al-khandaq, wato lokacin da an ka gina an ka haƙa ramin birni. To waɗannan lokacin da wannan yaƙi ya taho duk an kewaye Madina ko ina, ana shirin babu abin da za a yi illa a shiga a tumɓuke su. To sai musulmi, wato annabi ya shawara da su kamar yadda zai zo. In mun zauna cikin Madina, Allah zai tsare mu nan. In ka ce mu hita, mu hita. Sai suka ce a'a, wato in an fita ba, oh, an fita ba wancan na Badar ba ne. Wato sai Salman al-Farisi shi ya kawo shawara na cewa a haƙa ramin birni inda yake zai haɗa wani dutse da sal, wanda yake nan ɗaya ne doki kai iya shiga Madina. Kun fahimta ko? Amma sauran abin nan, sauran jihohi duka dawaki ba su iya shiga, don wata ƙasa wadda yake akwai duwatsu baƙaƙe, kuma doki bai iya shiga ko mutum bai iya shiga da abin da tafiya. To shi ne yake ranar da an ka haƙa khandaq, fa arsalna alaihim rihan, mun ka aika iska akan su, su sojojin ko su rundunar. Wa hiya rihu saba allati nahaba min ash-sharq, ko nahaba allati nahaba min ash-sharq, wato iskan saba wanda ya taso daga gabas. Wa kana baridatan, nahaban ne ba nahaba ba. A daidai ku bashi tahubbu ne, allati tahubbu, ku bashi, ku bashi tahubbu. Tahubbu min al-mashriq, wanda yake tana tashi daga gabas. Wa kana baridatan shadida jiddan, wannan iska mai tsanani ne ƙwarai, mai tsananin sanyi, hatta qala'a siyamu, hatta cire abin nan tantunan su. Waramatkum bil hijarati, ta tsore jifa su da duwatsu, wal hasa da tsakuwa, wa kafat turaba fi wujuhihim, ta watsa abin nan turbaya cikin fuskokin su.
Wa ma'a hadha lam tatajawazhum, amma duk da haka kuma iska nan ta tsaya inda suke kawai, bata wuce ta samu sauran mutanen Madina ba. Wa junudan lam taraha, da wasu rundunoni waɗanda yake ba su gan su ba, wato waɗanda yake abin alari wal junud min al mala'ika, wato wasu mala'iku kuma an ka aiko don su taimaki musulmi. Wa kanu alfan, su mala'iku 1000 ne. Walam yuqatilu, ba su yaƙi ba, wa innama alqawr ru'ba fi qulubil Ahzab, sun jefa tsoro kawai cikin zukatan waɗannan ƙungiyoyi da na zo. Wa kana Allahu ma ta'maluna basira, Allah ya zan mai gani ga abin da kuke aikatawa. Wato min qawlil handaq, min haƙar wannan rami, wa min wadul ya'i min tahzibil mushrikin, kuma Allah ya san abin da yake suke aikatawa na rushewar abin nan kafirai. Basirin ko mai gani. Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. An jara. In ja'ukum.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
To ga shi dai za a faɗa mana yadda ya ƙoƙan sun ka auku da yadda Allah ya tsare musulmi. A in ja'ukum, lokacin da su waɗannan rundunoni suka zo muku, min fawqikum wa min asfali minkum, sama da ku da ƙasa da jiki gare ku. Domin wato kowace jiha, jihar gabas, wato wajen gabas ɗin Madina da yamma. Min a'lal wadi, daga saman rafi, wa asfalihi, da ƙasan sa, min mashriq wal maghrib, gabas da yamma. Wa idza zagat al absar, kuma lokacin da wato idanu sun ka karkata, ai mala an kulli shay'in ila aduha, idanun mutane, wato musulmi, idanu sun karkata ba su dubin kowa sai makiyansu. Min kulli janibin, kowane gefe, wato sun firgitar da su. Wa tazunnuna billahi dhununa, kuna wa Allah zace zace, wato shin ko za a taimake mu ko za a halaka mu gaba ɗaya ba mu sani ba. Kun gane ko? Zai zaba ta alif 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 al-idraki wa qafan la wasla. Wannan alif ya saba ma ka'ida ta larabci. Domin abin in an samu kalma al, to ba za a samu ta wannan alif ba. Wa tazunnuna billahi dhunun, amma sai an kace azzununa, ga alif ɗin na tanwini ga wannan, to wannan alif idlaqi ne don qawafi su biyar da cikin Qur'ani. Kun gane ko? Wa fi qira'atin bi ithbatiha waslan wa qafan, wasu da qira'a ko tun abin nan, wa tazunnuna billahi dhununa, ko an yi waqafi, ko in ba yi waqafi, wa tazunnuna billahi dhununa hunalika, wato za a tabbatar da shi. To sannan wa kadhalika fi qawlihi ata'ana rasula, yana nan tafe, fa adalluna sabila, da guda kuma sai cikin abin nan, cikin abin nan, hal ata alal insani hunalika ibtuliyal mu'minun.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
To hunalika ibtuliyal mu'minun, wato can lokacin da waɗannan ahzabu sun ka tattara, waɗanda lokacin waɗannan ƙungiyoyi suka tattara, to nan ne fa an ka jarrabe musulmi, ai ukhtibiru, an ka jarrabe su. Liyatabayyana al-mukhlis min ghairi, don a gane mai imanin ƙwarai da wanda baya da imanin ƙwarai. Wa zulzulu zilzalan shadida, an ka motsa su motsi mai tsanani min shiddati fa don tsananin tsoro, ko ina an kewaye su, a tumbuke su a huta. Wala mai shaddal khawfi kama yadul munafiquna ila halin, lokacin da tsoro yayi tsanani shi kenan sai munafiqai suka fita suka babbanta. To qala ta'ala, sai Allah yake dan ya bayyana su.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
To ga shi nan da abu ya tsanani, wal kurka ambata ile kul munafiquna, lokacin da munafiqai na Madina ke cewa wallazina fi qulubihim marad, wanda yake akwai raunin imani cikin zukatansu, cikin wato aqida su bata yi ƙarfi ba, sai sun kace ma wa adana Allah wa rasuluhu illa gurura, Allah da manzon sa ba su yi mana alƙawarin komai ba sai rudi. Wato sun kawo mu na a taro aka ce mu. Yurwa, wato an ruwaito anna Musa ibn Bashir qala, wato Musa ibn Bashir ya ce Ya izina Muhammad bi fatih Faris wa Rum, domin wata lokacin da ake haƙar birni, a haƙar abin ramin handak ɗin nan, wato wasu domin ana ba da zira'i 10, zira'i 40 ga mutum 10. To wasu sai suka kai ga wani dutse suka kasa fasa shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga da dundurusu don ya shi ɗai, sai ya ɗauka ya buga, sai abin nan an kai walƙiya, wato abin nan wuta ta tashi, ya yi kabbara, sannan ya koma bugawa, ya kabbara, ya koma bugawa, wuta na abin nan ya kakkarya shi. Sannan bayan haka ne ya fito don a ci gaba da aiki. Ya ce bugawa farko ya ga mun ci abin nan Rumawa, ta biyu mun ci Farisa, ta uku mun ci abin nan Masar. To shi kenan waɗannan ga yaƙi ya taho duk an kewaye mu ko ina. To sai wannan abin nan mutum sai ya ce Muhammadu na cewa mun ci Farisa, za mu ci Farisa, za mu ci Rumawa, yana muna bishara na cewa za mu ci waɗannan. Wa ahaduna la yaqdiru an yatabarraza farqan, ga ko ɗayan mu ba iya hita ma kashi waje, ba iya zuwa bayan gida ya kashi kaufan don tsoro. Ma hada illa wa'du gururin, wannan ba komai ba ne ille wa'adin rudi ne kawai, rudin mu ne yake yi. Kun gane? Allah sauƙaƙe.
Wannan sun halaka kenan masu yin wannan magana.
Eh, su halaka. To ci gaba.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Kuma ka ambata wa iz qalat ta'ifatun, kuma lokacin da wata jama'a ta ce minhum daga cikin munafiqai, ya ahla Yasrib la muqama lakum farji'u, ya ku mutanen Yasrib ba ku da matsaya nan, ku koma gida. Wato Yasriba ita ce ƙasar Madina. Lam tusrab lil alamiyya, ba ta Yasribin, ya ko ya ahla Yasribin, sai Yasriba wannan fili. Sun yadda ismi rajulin min al-amalika, wani tsawon abin nan su kakan su na farko daga cikin larabawan farko su yake cewa amalika, shine da suna Yasriba. Kana nazalaha fi qadim zaman, ya sauka nan cikin zamani mai tsawo, saboda haka aka ta ɗauki sunan shi. Wa qila Yasriba ismun li nafsil Madina, wato garin. Wa qannaha annabi sallallahu alaihi wasallam an tusamma bi hadha al-ism, annabi ya hana ayi mata suna wannan Yasriba, lima fihi min at-takrib, domin abin da a cikin zargi wa taqri zargi wa tawbih. Fa dhakaruha bi hadha al-ism mukhalifatan lin-nabi, yanzu wato an mai ta Madina da musulunci ya taho. To yanzu da halin munafiki ya taho, ga yaki ya zo, suka ce ya ahla Yasriba, wato babu ta wancan suna, sun ka koma ga sunan su. Wannan shi yasa masu cewa ishiriniya ba ta da kyawu ga suke cewa, domin ana cewa Yasriba nurun lin nubuwwati la yakhbu. To kun ga Yasriba tsohon suna ne na jahiliya. Idan ka ce akwai wani haske can wanda ba shi dishewa, kamar ka ce to dan me annabi ya tafi? Kun gane ko? Ba a abin nan, idan mutum ya mai da abin nan, maimakon ya ce Madina ya ce Yasriba, kamar ya koma cikin munafikai kenan, zai san wannan suna na Madina ko Taiba. Kun ga da ya ce bi Taibata nurun lin nubuwwati la yakhbu, wannan da da kyau. Kun fahimta ko?
Haka makalla nan ko masu karantawa da tarihi domin su gane tarihi sai karanta wannan.
Na ce da tarihin da an kace a bari. Ba ka cewa abin nan Yasriba ta koma Madina.
To yanzu shi ne ishirin a za mu iya ɗaukan ajamanci ne ko tawili a
Eh, to abin nan ko ajamanci ne an ba daidai ba, daidai ne a ci gaba. A'a, wato akwai wasu da kyau, akwai wasu abin nan, ba wai ba mugun mutum ba ne. Ba wai da abin nan ba, ba ya da mugun nufi ba, sai dai kullum lalle na auku kawai.
Amma na jira za ta mana sai dai in shi bai fahimci Qur'ani ba, domin tun da Qur'ani ya ambaci ya da wurin zargin wasu mutane, to shi na ina tsammanin neman larabcin da ya ɗauko wannan kalma ya yi amfani da ita don ganin Qur'ani.
Wato abin nan in ka san fahimta komai yana da wuya cikin duniya. Ka ga gani yake in ya ambaci wannan suna kamar ya ɗauko tarihi yau. To fa zakaruha bi hadha al-ilm, sai kun ka ambaci a Madina da sunan wannan suna mukhalifatan lin nabi, don saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa adalu anhu ila al-ism alladhi kanat tud'a bi, sai suka koma zuwa ga suna wanda ake masa da shi kadiman tun a zamanin farko, ma'ana haihi anhu, ko da yake annabi ya hana.
Wa malik ummihi bi istiqaqihi min al-sarbi, domin wato abin asalin sunan daga sarbi ne, allazi huwa al-lawmu zargi wa ta'ani. Kun ga ba bai dace ba kenan. Da sai suka ce akwai mutanen Yasriba la muqama lakum, wato ba ku da tsayi a nan yau, wato abin ku hita farji uku koma ila manazilikum zuwa gidajen ku, wannan yaki ba mu shiga. Wato bil Madinati wa kanu kharaju ma annabi, tun farko sun hito tare da annabi sallallahu alaihi wasallama ila sal zuwa ga sal sal shine dutse wannan na yamma da Madina, hanya zuwa university, jabalun kharijin Madina lil qital, wato sun hito wani dutse ne wajen Madina daga yamma, sun hito lil qital don yaki, amma yanzu da sun ga wannan abu ya ce wayo sai ka kai mutane ya ce ba ku koma gida, a wa'adin da Muhammad ke mana ba na gaskiya ba ne. Wa yastazinu fariqun minhum an-nabiy, wasu jama'a daga cikin su suna neman izini ga annabi su ruju ga koma, su ba su bayyana aibi ba, amma suna cewa muna son kai mana izini mu koma gida. Yaquluna suna cewa inna buyutana awratun, wato gidajen mu suka fito ya manzo Allah, a bari mu koma gida mu rufe, ai gairu hasina ba tsararru ba ne, yukusha alaiha ana tsoro kada a fada muna. Kun gane ko? Qala ta'ala, Allah ce ma hiya bi aura, wato wannan uzuri ɗaya ne suke nema amma ba ta suke ba. In yuriduna illa firara, ba su nufin komi da wannan neman izini illa firara, fa sai gudu daga yaki kawai. To ci gaba.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Walau da sala alaihi na qada da an shigo musu, wato da an shigo Madina akan suna qada da wasu kakanninka, sun masu ilifikan sannan an ka tambaye su fitina wato su yi da la tauha ko la tauha da sun zo mariddan nan, wato ba wai sun koma ne don gidajen su na sake ba, da an yi sa'a an samu wasu hanyoyi daga can gefe an ka shigo, wato kafirai suka shigo suka ce ku kafirta mu zauna tare da ku mu tsare ku, to da sun zo mu cikin da sun kafirta. Amma talabbasu biya, sannan ko in har haka ya auku sun ka kafirta din, to ba za su koma zama cikin Madina ba, illa wa za ta labbasu biya, ba su koma zama ciki ba illa yasiran sai kaɗan, ai zamanin kalilan, domin Allah zai ba da nasara ga musulmi a kawai iske su a kore su. ثم إنما أتى الفتنة sannan wanda ya zo mafi fitina wa da kala nasu ya shigar da kansa cikin fitinan nan, to duk za ta halakar da shi. Wala yantaziruna illa qalil, ba za su jira komai ba sai kaɗan, domin sun shigar da kansu ga fitina, bayan haka nan musulmi sun ka samu nasara an ka kore kafirai, sai an ka koma musulmi a matsayin su, sun sa kansu cikin fitina kenan da har sun shiga. To ci gaba. Wala arkanu.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
To su dai waɗannan munafikai wala karkanu ahadullah, da sun zan sun wa Allah alkawali min qabl gabanin wannan yaki ya zo, sun yi rantsuwa na cewa abin nan in yaki ya zo ba za su gudu ba, la yuwalluna al-adbar, wato ba za su gudu ba, za su ba da baya ba. Wa kana Abdullahi mas'ula, alhali ko alkawalin da mutum yawa Allah, alkawalin nan mas'ula abin tambaya ne an alfa'il, za a tambaye mutum ya cika alkawalin nan ko bai cika ba. To ga su sun gudu ko kuma suna neman gudu. Kullun yanfa akun firar.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Kul ka ce musu lan yanfa'akum al-firar in faratu min al-maut, wato ka ce musu har in kun gudu daga mutuwa to ko kuma kun ka gudu daga kashi, gudun nan baya amfani da komai. Wa idan haƙƙin kun gudu la tamatta'una, ba za ku ji daɗi da cikin duniya bayan gudun nan naku illa qalilan sai kaɗan bake su ajalin sauran ajalin ku mutu. Saboda haka sai mutum ya mutu ya gudu daga mutuwa zuwa ga mutuwa ya fada wuta, a rufe tsaya ga mutuwa farko wanda zai shiga aljanna. Qul man zal ladhi yasmuku.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ku wane ne zai tsare ku min Allah daga Allah in arada bikum su'an, in yayi niyyar halaka ku, in yayi niyyar wani cuta ya same ku, wane ne zai tsare ku? Aw arada bikum rahma, ko in Allah ya nuna samu wata rahama gare ku, abin nan ku ci nasara ku zama manyan mutane, wane ne zai hana ku? Wala yajidun lahum min dunillahi waliyan, su masu gudu ba su iya samun wani masoyi wanda zai tunkuɗe musu cuta daga azabar Allah, wala nasiran, ko wani mai agaji ya rafa dora an wanda zai tunkuɗe wa cuta daga gare su in har Allah ya nufin kawo su. To qad ya'lamu Allah.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqin, kuma Allah ya san wasu masu hanawa minkum daga gare ku, wal qa'iluna lil ikhwani, masu cewa ga ƴan uwansu halumma ilaina, ba su cewa mu mun zaman mu gida ga wasu wani, kada ku yi tare da Muhammad, ku taho ku zaman ku. Wa waɗannan masu hana ƴan uwansu bai ta suna cewa a komo a zauna tare da su, wato Allah ya san su. Wala ya tuna albas, ba su zuwa wurin yaƙi illa qalilan, sai kaɗan da ya'an wasu mata suna fita don su nuna kamar suna tare da musulmi su komo, sannan kuma suna ƙoƙarin su hana mutane zuwa, suna ta ku ku zauna tare da mu kada a kashe ku kan. Allah ya san su. Ci gaba.
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشي عليه من الموت، فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير، أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
To, ake fatan alaikum, kuma su waɗannan munafikai masu waɗannan halaye dai ga su masu rowa ne gare ku bil mu'awana, ba su son taimako. Dan usahihin, wato mai rowa, wa huwa al-bakhil mansubun ala dami, wanda yake a abin ake hakan, wato kenan Allah al'amai su masu rowa wato gare ku. Aw hala wa qara ibn abi abla ashihatun بالرب على أنه خبر لموسى وهم أشحة كما رووا ne gare su bil ma'una, ba su taimako. Fa idza ja'a al-khawf, kuma in tsoro ya zo, ra'aytahum yanzuruna ilayka, ba ka gansu suna dubi zuwa gare ka, taduru ayunum, idanu suna gewayawa, kallabi bi alaihim al kamar wanda yake ana ruhe a abin ana somar da shi don tsoron mutuwa. Wato kullum in yaki ya zo, to za ka ga idanunsu turu turu suna dubin kawai ka jawo musu fitina, kamar wanda yake mutuwa ta zo gare shi. Fa idza dhahaba al-khawf, in kuma wato tsoro ya tafi, wani zai ga nayi an ka samu ganimomi, talaqukum bi alfin da sai su tsora cutar da ku da harussa masu kaifi, sai su tsora zage zage, su tsora cewa wani yayi tsoro, wani yayi kaza, su tsora dai aikin su kenan, sai ta zage musulmin ƙwarai. Kun fahimta ko? A ulaika lam yu'minu, waɗannan ko da suke cikin musulmi sun nuna musulmi ne, to ba su imani ba, ba su imani ba hakikatan. Aka haka Allah kai, wato suna masu rowa ga alheri, ba su kabin wajen gani masu ce tila sai a ba su da yawa, su ne ai su ne shugabanni. Ulaika lam yu'minu, waɗanda adda wannan hali to ba su imani ba hakikatan, ko da yake sun bayyana cikin musulmi. Fa abada Allah amalan, don haka Allah ya ɓata ayyukan su na ƙwarewar da sun kai. Wa kana zalika ala Allah yasira, kalmar shahada da sun kai da sauran ayyuka waɗanda sun kai, sallar da sun kai tare, duk Allah ya ɓata. Domin sharaɗin karɓar aikin ibadan mutum sai in imanin sa yayi kyau. Wa kana zalika ala Allah yasira, kuma ɓata aikin nan nasu wato abu ne mai sauƙi ga Allah. Allah sauƙaƙe. To ci gaba.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي العذاب يأتوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
To ya sabuna al'azaba Suna tsammanin wato bayan da an ka kore wato waɗancan ƙungiyoyi, iska ya kore su, su kuma sun koma cikin Madina suna ta jin tsoro, suna zaton wato waɗannan ƙungiyoyi na kafirai lam yazhabu su ila Makkata lishiddati jami'in, da tsananin tsoron su, wa khawfin min, suna tsoron su. Wa iyatul ahzab, kuma da an kaddara wato waɗannan ƙungiyoyi na yaƙi sun komo, yawadduna law annahum baduna fil a'rab, sai su tsora gurin da dai sun zan ƙauye, sun zan can cikin ƙauye tare da ƙauyawa, ka'inuna fil badiya, su zan can ƙauye. Yas'aluna nan bayan daga can suna tambaya ya labari yake a Madina, an kakkashe su koko suna nan. Kun fahimta ko? Ya yaƙin labarin sai tare da ya yaƙin labarin sai tare da kafirai. Walau kanu fikum.
Waɗannan mutane da ake ba da labari ko da su ba kare ba. Su suna nan cikin musulmi ko an hudda su cikin musulmi?
Suna nan cikin musulmi.
Wannan magana.
Suna nan cikin musulmi, amma kuma ana nuna musulmi ko da suke tare ba ɗan uwanku ba ne. Saboda haka wato munafiki ya fi cutar da, wato munafikin musulmi ya fi cutar da musulmi bisa ga kafirin da bai shigo cikin musulunci ba. Don shi ana tare da shi ya san komi. Walau kanu fikum, da sun zan cikin ku, ko da sun hito sun zauna tare da ku, ma qatalu, da ba su yaƙi ba, illa qalilan, sai kaɗan, don ya kawai, wa khawfan min at-ta'ayyur, don kuma ka a ce sun ji tsoro, amma ba tare da na gaskiya suke da ku ba. To, ci gaba.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
To, hadihi halul munafiqin, wannan shine halin munafiqai fi gazwatil Khandaq, ko kamar yadda an ka ambata. ثم أقب تعالى بالإرشادات القيمة, bayan haka nan ga wani abin nan san muhimman maganganu masu shiryarwa an taho da su lil wa masu shiryarwa ga mu'minai. Wasana ila da yabo gare su bima qalu bi dan abin da sun ka tsaye da shi ya bil gazwati ga wannan yaki. Fa qala yake wato waɗanda mu'minan ƙwarai da sun ka tsayi, sun kai tsaye da ganin ga halaka ta taho musu ko ina, to ga yabon da an gare su. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, ku musulmin ƙwarai lalle kuna da abin koyi ga abin nan ga manzon Allah, kuna da abin koyi ga manzon Allah. Abin koyin nan hasanatun wanda mai kyau, koyo mai kyawu, ita ta da'un bi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam fil qitali da yaki, wa sadaka da tabbata fi mawqinihi ga wurin yaki. Kama bazala nafsuhu li nasri dinillah, kamar shi yadda Annabi ya ba da kansa don taimakon addini, kuma kun bayar kun yi taimako ko wato kun yi koyi da shi fi khuruji da kashi illa Khandaq wa ayla yawma Uhud, haka na ranar Uhud da ya fito kun fito. Fa qad shijja wajhuhu, an rotsar da fuskar shiran nan za ta a Uhud, wa kusira rubaiyatu, an karya haƙoransa da takobi, wa qutila ammu, an ka kashe annan sa Hamza, wato babban sa Hamza, wa ja'a batnuhu, sannan ya jiwa ga cikin sa, wa lam yakun illa sabiran muhtasiban, duk da haka ba abin da ya nuna face ya bayyana yana mai hankuri, yana mai gode ma Allah, yana abin neman lada daga Ubangiji, wa shakiran radiyan, ya ga mai godiya mai yarda da abin da Allah ya hukunta masa. Kuma kun zan haka nan kenan, kun yi koyi da shi, amma ba dukan ku ba ya yi koyi da manzon Allah. Liman kana billah, amma wanda ya zan yana fatan abin, yana fatan lada Ubangiji, sai ya koyi da manzon Allah. Wa yakhafu yawm al-akhir, kuma yana tsoron ranar lahira, wa zakara Allah katira, kuma ya tuna Allah da yawa. Shi ne ke yadda koyi ga manzon Allah ga waɗannan abubuwa. Bi khilafi man laysa kadhalika, amma wanda ba haka ba munafiki ne zai ciki. Kun gane ko? Wala ma ra'al mu'minun al-ahzab.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
To wala ma ra'al mu'minun al-ahzab, lokacin da su mu'minan ƙwarai suka ga waɗannan ƙungiyoyi na kafirai sun taho sun kewaye su, maimakon su ji tsoro, kalu sai suka ce haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah ya nuna alkawari da manzon sa za a tawo a girgiza mu har a ga musulmi ƙwarai. Wato wannan jarrabawa ce kuma Allah zai ba mu taimako. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah ya yi gaskiya, manzon sa ya yi gaskiya, ga sun zo ga alkawarin da sun kai muna. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima, wannan zakwa ƙungiyoyin nan gaba ɗaya Bai ƙara musu komai ba illa imana fa sai imani bi wa'dillahi da aiwa alƙawarin Allah wa tasliman li amri kuma da miƙa wuya ga al'amarin sa. Duk wannan tsoro ƙara musu ƙarfi yayi, dama an gaya mana zai zo. Don duk wanda yake zai musulunci kamar yadda Allah yake to musiba za ta same shi. To gashi wa min al-mu'minina.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضي نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
To min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, daga cikin mu'minai akwai wasu mazaje sun gaskata ma Allah abin da sun kai masa alkawari. Min al-sabat na cewa ba za su gudu ba ma annabi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ba su gudu ba. Fa minhum man qada nahbu, akwai wanda yake ya biya buƙatar shi, wato kenan ya mutu. Ai ma ya mutu wa qatala asalin nahabu abin nan alkawali, wato alkawalin shi ya zartar da shi, wato ya mutu. Wa qatala an kashe shi sabilillahi don ɗaukar kaulin ta ɗaukar kalmar Ubangiji kamar yadda an kashe Hamza ga Uhud. Wa minhum man yantazi, daga cikin su akwai wanda yake yana ne yana jira da rai. Wa ma baddalu tabdila, ba su musanya ba musanya wa fil adi alkawalin da sun kai. Wa hum bi khilafi al munafiqin, wadannan sun saba ma munafiqai, su abin da sun kai alkawali suna na akan sa ba su canza ba. ثم تقدم سياقه قال
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
To ya ce wa qa jami'u zalika, duk waɗannan abubuwa halin munafiqai da halin mu'minai ga wannan yaƙi na Ahzab ya auku don ni ya jazi Allah sadiqina bi sidqin, don Allah ya saka ma waɗanda sun kai gaskiya saboda gaskiyar da sun kai. Wa yu'adhibu al-munafiqina in sha, kuma ya azaba ga munafiqai in ya so, bi an yumitahum ala nifaqin, ya kashe su akan munafiqin su ga wuta. Aw ya tuba ran ko ya karɓi tubar su, wato abin ya sa su tuba ya karɓi tubar su. Inna Allah kana ghafuran, Allah ya zama mai gafara liman taba ga wanda ya mutu, rahim ne jin ga wanda ya tuba, rahimun bihi mai jin kai gare shi. Kun ga wanda ya imanin ƙwarai ya tsaya shi wannan yanke ba sai in Allah ya so ya fashi aljanna ko ya yi da ba, an ka ce wannan zai yi sakamakon ƙwarai. Sai dai wanda ya karkace shine an karɓa biyu, akwai wanda Allah kuma ya komo ga rahama, ya ba shi rahama ya tuba ya komo, akwai wanda yake Allah ya so ya halaka. Allah sauƙaƙe. Wato kun ga kenan rahama ga Ubangiji sifa ce zatiyya, wato ta zatin take ba ta rabuwa da shi. Amma azaba sifa ce arabiyya, tana aukuwa ta fita. To ci gaba. Wa radda Allahu alladhina
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Wa radda Allahu alladhina kafaru, Allah ya mayar da waɗanda sun ka kafirta ƙungiyoyin nan duka yadda sun ka koma da hukunci, lam yanalu khairan, ba samu wani alkhairin da sun ka tawo nema ba, ai muradahum min al-zafar bil mu'min, ba sun tawo don su tumbuke musulmi ba. To sai ya zan wato an iska ya taho ya kore su, har ma wato lokacin da iska ke kore su cikin dare ga tsananin sanyi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ma sahabbai bayan yana sallah da dare, wane ne zai tafi ya gano muna abin da suke yi? Ba wanda ya tada kai, har yake Huzaifatun Yamani ba yanan, to yake tilas ne yi magana tun da Annabi ya ambaci sunana. Sai yake gani, yake ba ka zuwa ka gano mana, yake zan tafi. Ya ta yake to in ka tafi kada ka taba kowa. Ya tashi ya tafi yana yawo cikin su, yana ganin yadda ana iska ya ɗauki tukanen su ya burkuce, a cire tanti kayan su duk ala iya ya mutu. Suka tashi kowa na ƙoƙari ya riƙe kamar makahi, kamar ƙungiyar makahi, wato a ɗaure zanna da juna kada a wace. Abu Sufyan ya ci gaba yana abin yana gudu, ya tafi wato yau yana ganin su, su ba su ganin su.
Bayan haka nan ya tawo ba annabi labarin ga halin da yake. Kun gane ko? Wato kun ga Allah ya yi wannan yaki da kansa, bai ba mu ne ma su ba. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital, Allah ya isar mu mu'minai yaki birrih da iska wal malaikatu da malaiku. Malaiku na samu tsoro, iska na tumbuke su. Wa kana Allahu qawiyyan, Allah ya zama mai ƙarfi ala ijad ma yuridu, ga zartar da abin da yake so. Azizan ko mabuwayi galiban ala amrihi, mai rinjaya akan al'amarin sa. Wa anzal ladina zaharu.